Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa. Ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya. Tana kan ruwan bala'in ta tsinci hijabinta a hannun shi. Ai kuwa a razane ta kurma ihu. Ta kurma wani irin ihu har sai da ya toshe kunnen shi. "Baby, relax, zaki cire min dodon kunne." Wani irin kallo ya fara yi mata mai cike da ma'anoni mai da dama. Nan take kalar launin idaniyar shi ta sauya zuwa na bacci. Riga ce doguwa roba irin na yayi mai kamar ƙugu. Ta kama ta gam, ta kama ta tam, ga ƙirjin kamar yayi kuwa saboda tsabar cika da ɗaukar hankali. Allah ya hore dukiyar Fulani a ɗan madaidaicin jikinta. Wani irin yanayi ya tsinci kanshi a ciki wanda bai taɓa jin irin shi ba. Ƙirjin shi na bugawa da sauri, bai san me yasa yake jin haka ba. Ko da hotonta ya kalla sai gaban shi ya faɗi. Ƙarar waya ya dawo da shi daga doguwar tafiyar da ya a tunanin wannan tauraruwar cikin sautin Alƙawarin Mu Na Nan na Umar M Sharif. Kallon wayar yayi akan ƙafarta ya ga my soul kafin ta ɗauka tuni ya fisge tana ta fara cewa, "Ka bani wayata, na san nema na yake yi, kar ka ɗaga mai hankali." Picking yayi tare da saka ta a handfree. "Kina ina ne?" Maganar da ta fara fitowa. Saurin miƙa hannu ta yi, "Yaya Ismail, na samu abin hawa na tafi, kai haƙuri mu haɗu a gida." Da hankali na ya tashi da na zo ban ganki ba. Kar a mun salalar tsiya a ɗauke min amar. Ya datse kiran tare da buɗe window ya jefar da wayar ta ta tarwatse kaca-kaca kafin ya juyo ya fisgo ta, "Ki fita hanyar yaron nan idan kina son lafiyar shi. Wallahi zan iya illata shi akan ki ko da kallon ki yayi." Wani irin murmushin takaici tayi tare da ja baya. Yau ina ganin iskanci saboda kai waye a wurina da zaka sanya min doka da kuma iko? Ni ne nafi kowa isa da iko a kanki, na kowa right a kanki. I felt like tuntuni kina tare da rayuwata. Na kasa sukuni saboda ke, ban san me ke damuna ba. Ba aure ba, ban san me ke damuna ba. Aure baya cikin tsari na, haka ajiye mace ɗaya tal ba ra'ayina ba ne tun farko, amma saboda ke ina jin zan iya killace ki ke ɗaya, ke ɗaya, zan iya rayuwa da ke ke kaɗai. Give me chance, ki bani dama, I will give you everything. Idan kuma kin bijire zan gwada ƙarfi na, don haka zaɓi ya rage naki. Go ahead ubana, Allah ya fi ka kuma zai kare ni daga dukkan sharrin ka. Yanzu dan iskancin ka ya riƙa duk karuwanka sun yi ma kaɗan sai ni. Bana ra'ayin kowace mace sai ke, kuma iskancin da kike faɗa a kanki zan fara da wasa, da wasa nake yi, ba bariki ba, a kanki zan fara bariki, ki sa ido. Meye sunanki na gaskiya? Ki shafa ka shafa ka ji, ta faɗa tana murguɗa mai baki har da doguwar tsuka. Sai dai kafin ta kai ƙarshe tuni ta tsinkayo hannun shi a saman ƙirjinta yana shafa fatar da ke wajen. Wani irin buge mai hannu ta yi kafin ta sanya mai kuka. Allah zai saka mun kuma sai an yi wa naka, kaji inda kaji inda daɗi. Runtse idanun shi yayi yana jin wani irin feeling da ya jagwalo wa kanshi. "Baby, ki daina yi wa yaran ki baki. Allah ya sauwaƙe, wallahi ko a mafarki ne ciki aka ce naka ne sai na zubar da shi kafin in farka. Ni kuma ko a mafarki na ga likitan da ya mun asarar cikin jikinki sai na ɗauki kanshi da bindiga. Mu je zuwa. Don darajar iyayenka ka bani hijabi na in tafi gida." Ba musu ya miƙa mata, ta ce, "Ka buɗe min ƙofar." Tayar da motar kawai yayi, "Ki faɗa min gidanku ko in wuce da ke gidana, daga yau a fara zaman dama a matse nake." Ba musu ta faɗa mai tana addu'ar neman tsari ga wannan mugun bawa. A hankali yake driving kamar kar ya kai yake ji, yana jin daɗin moment ɗin, wani irin nishaɗi yake ji. Da ma zan je wurin yaya Hajiya ta in tambaye ta gidanku, kin ga Allah na so na ganki cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba har zaki kai ni da kanki. Zaka gani dan iska in zan kai ka gidanmu. Ganin ya nufi unguwar Dosa ya sa gabanta ya mugun faɗuwa, kar dai ya san gidan nasu. Ina ne layin naku yake? Wani gida ta nuna mai gaba kaɗan ɗan ƙarami ya faka tare da cewa, "Ki je to, sai anjima." Yayi saurin jan motar ya bar wurin. Sai da ta ga an ɗauki lokaci ta fara takawa riƙe da jakarta domin ƙarasawa gidansu. Sai da ta je gab da shiga gidan ta ji ya ce, "Ki kula min da kanki baby, bye," ya faɗa cike da dariyar mugunta. Wani irin zabura ta ya shige da gudu gidan. Yau Allah ya haɗa ta da tsinanne. Juyawa yayi ya nufi inda ya bar motar shi, cike da farin ciki ya faɗa tare da bata wuta ya bar unguwar. Duk inda ya bulla an san wannan wani ne domin motar da kawai yake ciki shaida ce. Cikin farin ciki ya kwana. Yau yana juyi a gado yana tuna diramar su da ita. Wayar shi ya janyo tare da duba lokaci ya ga kusan ƙarfe 1 na dare. Gashi sam bacci ya kasa ɗaukar shi. A nan ya tuna da ɓarnar da yayi da yayi fasa mata waya. Dafa goshin shi yayi. "Oh God," ya furta kafin ya duro.
Ƙasa alwala yayi ya tada sallar nafila ganin baccin ba zai samu ba. Yasmin ma hakan take, ta kasa bacci tana mai tunanin koranta da MA, tana tunanin karanta da MA. Wani irin yam take ji a jikinta, tunawa da yanda lallausan hannun shi ya shafo saman ƙirjinta. Shafa wurin take kamar a lokacin ne, ji take kamar a lokacin ne yake shafawa. Kyan ɗan maciji zuciya fal zunubi, ta faɗa tare da runtse idanunta. Shirye take cikin uniform ɗinta farare, ta rataye baƙar jakarta, yayi mata kyau. Ta fito sai da ta leƙa ɗakin iyayen nata ta gaida su. Babanta ya ce, "Auta, har kin fito?" "Eh," ta ce. To ungo kuɗin motar ki idan kun tashi. Ya miƙa mata 2K, ta yi godiya tare da fita cikin fargaba. Ya Ismail ta samu zaune a cikin mota yana jiranta. Ta gaishe shi yana fara'a ya amsa, "Lafiya, Queen of Beauty, ina kika ajiye wayar ki?" Tace ta lalace ne jiya. Ta samu kanta da ɓoye mai gaskiyar lamarin. Tun daga ƙofar gate ɗin shiga makarantar tasu ta hango sojoji birjik ta ko ina, gabanta ya faɗi ras, tuni jikinta ya fara rawa don ita yanzu duk wani soja ma tsoro yake bata. "Zaki sauka a nan ki ƙarasa, kin ga ƙofar gate ɗin masu garin sun rufe, sai na dawo ɗaukar ki." Bata cikin natsuwarta haka ta fita kamar wadda ƙwai ya fashewa, kamar wadda ƙwai ya fashe mawa. Ta nufi gate ɗin, sai da ta wuce cikin hankalinta ya kwanta. MA na kwance bayan motar da ke tsakiya, tun isowar ta idanun shi na kanta, sai da ta shige ya ba su umarnin wucewa. Dama saboda ita kawai ya tsaya a wurin don ya gama binciko tarihin ta kaf, ya san rayuwarta. A cikin dabara ya nemi komai a wurin Ahmad ba tare da ya nuna mai wani abu ba. Kusan sati ɗaya kenan kullum sai ta samu motocin nan a ƙofar school ɗinsu, kuma ta ankare da ta shige suke wucewa abinsu. Nan zuciyarta ta bata ɗan iskan nan ke bibiyar ta. Yau tana dosowa school ta samu mama da maganar aurenta. "Mama, baki kuma cewa komai ba akan magana ta da ya Ismail." Kallon ta tayi, "Oh ni zamani, maganar aure kike yi mama? Mama na yau na ga lokaci." Dariya tayi kawai ba tare da ta yi ma mama wani bayani ba. Shigowar baba ne ya katse hirar. Ta gaida shi ya amsa tare da cewa, "Maman yara, baki san me ke faruwa da unguwar nan ba, kwana biyu sojoji sai sintiri suke mana a ƙofar gida, ni abin ya fara bani tsoro, ko suna tunanin akwai ɓarayi ne a unguwar." Tashi kawai tayi tare da fita ɗakin cike da fargaba da kuma tsoro. Me MA yake nufi da biyar ta irin haka? Sai ka ce wata criminal. Gashi ya Ismail yayi tafiya, bare ta faɗa mai gaskiya ta fara tsinkewa da lamarin MA. Hijabinta ta sa ta fita waje tare da zubawa motoci ido. Zuge glass ɗin motar yayi ya zuba mata idanu yana lafe kamar wani mara lafiya. A hankali ya buɗe motar ya fito ya jingina a jikin motar. Idanunta ta zuba mai, sanye yake cikin khaki green, ya yi masifar kyau, ba hula a kan shi, ya sha gyara kan fuskar shi shar da ita, ga muscle ɗin nan kamar su yaga hannun rigar su. Jikinta na rawa ta ƙarasa wurin shi tana waiwaye cike da tsoron kar baba ya fito ya ƙarasa cikin sauri. "Baby," ya faɗa cike da kasala, ga yaran shi sai zagaye suke yi. Ɗaya bayan ɗayan yayi saurin wucewa ƙofar gidan ya datse. "Don girman Allah ka rufa min asiri ka bar unguwar nan, ka daina bibiya ta, ka taimaka ka ƙyale ni, kar ka jefa ni a matsala." "Ai ni kin jefa ni a matsala tunda kin ƙi bari na in yi aiki cikin nutsuwa. Taurin kanki zai ja in yi abin da ko maƙotan ku sai sun ji jiki." "Me kake so don Allah? In ni dai ka faɗa ka tafi," ta faɗa tana waige. "Relax, kulawar ki nake so, ki riƙa bani kulawa." "Na yarda, please ku daina takurawa al'umma saboda ni, ku tafi." "Good for you," ya faɗa tare da sanya hannu cikin motar ya ciro leda a mota ya miƙa mata. Ya ce, "Ga waya, kina zuwa ki kunna. Duk ranar da na kira baki ɗauka ba akwai damuwa don ba za ki ji da daɗi ba." "To," ta ce. Ya faɗa ya faɗa motar yana ɗaga mata hannu. Da gudu suka faɗa motar, da gudu suka bar unguwar. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke ta faɗa cikin gidansu cikin sauri, ta faɗa ɗakin ta da wayar ta ciro, sabuwa ce dal a kwali, akalla za ta yi 150. iPhone ce ta yayi. Ita kunna ta ga akwai layi, tana gama rebooting kiran ya shigo. Ta san shi ne yasa ta yi picking. "Hmm," kawai ya faɗa ba tare da ya ce komai ba. Kuɗin shi na tafiya na wani lokaci kafin ya ce, "Kin kore su duka baby, kin kore su duka baby, kin ƙi maye min gurbin su duka. Ina rayuwa mara daɗi mai kuma wahala. Me kika mun? I have changed. I'm not myself. Gaba ɗaya ban da nutsuwa. Yaushe zaki dawo bara? Ki dawo baby, idan kina kusa natsuwa ta za ta dawo. I'm living a lonely life. Ina rayuwa ni kaɗai, bana jin daɗi baby." Magana yake kamar bai da laka cikin kwantar da murya. "Baby, bana iya magana da mace da yawa, amma magana ta da mace ɗaya ce ta gamsar da ni. You are different, ke ta daban ce baby, ki dawo kusa da ni. I'm missing you. Stop, stop, please come. I'm missing your soup. Please come and cook for me. Abincin ki nake son ci. Nayi kewar miyar ki, ina son ki faɗa min ki dafa min abincin ki in ci. Sirrin zuciyata kaɗan ne Iya faɗa miki akwai da yawa. Gashi zan yi tafiya next week. Ki zo kafin in tafi don Allah. Tunda ya fara magana ta yi mai uzuri, ta san ba laifin shi ba ne, laifin lalurar nan da ake cewa ana yi musu ce ta ja lallai tashi ma allurar ta mahaukata ce. To ita hauka take za ta kai kanta wurin shi? Allah ya tsare ta da faɗawa halaka. Haka ya gama sambatu ya ajiye ba tare da ya gaji ba, ya runtse idanun shi gam don abin da yake ji ya fi ƙarfin feeling. Akwai abin da yake ji is more than feeling, is more than feelings. Ya fi ƙarfin sha'awa. Ƙirjin shi har wani zafi yake mai kamar mai asma. Gashi zai yi tafiya zuwa Gambiya sati mai zuwa, kuma zai yi wata 6 kafin ya dawo. Ya daɗe yana addu'ar wannan tafiyar ta zo, sai gashi ta zo a wrong time. Kusan kullum sai ya kira ta sau ba adadi, gashi bai da lokacin kanshi, da ya samu ɗan sarari ita zai keɓe ya kira. Hajiya ma ta san ya canza, don yanzu sau da yawa zai je gidan ya kasa ce mata komai sai dai kwanciya. Maganar aure kuwa ta ma daina wahalar da miyanta da sauran shekarunta. Gefen maganar aurenta kuwa tana nan, baba ya ce a bari kawai ta ƙarasa tunda saura 'yan watanni ya rage. Sai shirye-shirye Ismail yake, yana cikin zumuɗin wannan auren. Yau ma zuwa yayi tana zaune riƙe da wayar tana chat ya shigo ɗakin cikin sallama, tayi saurin tashi zaune. Wayar hannunta ya zuba wa ido tare da waro su waje. Gimbiya ta, kin ƙaro wulaƙanci, baba ya siya miki irin wannan wayar. Saurin girgiza kai tayi tare da sashe. Anti ce ta bani. Okay, dama na ji size na gama siyayya saura ina nawa namba nawa ne gidan ruwan na, ya faɗa tare da ɗaga ga hannu ta sa tare da rufe fuskar cike da kunya. Ta kudundune a katifar. Kai, maza ba su da kunya wallahi ko kaɗan, har da shi da take ganin kamar ko yatsar mace ba zai iya taɓawa ba. Ki faɗa min, kin san ni sun kusa zama nawa, ko don haka ki cire kunya kawai, don wata rana har tsakiyarsa hannuna za su kwana. Na bani yau, ta faɗa. Miƙewa yayi yana dariya. A hankali ki fara sabawa don rayuwar wayewa za mu yi a gidanmu baby. Ki turo min a text, ina jira. Ya fita tare da bar mata ƙamshin shi. Ta yi ajiyar zuciya tare da kallon ƙirjin nata tana tuna lokacin da MA ya shafa su. Ta yi shiru tana tunanin maganganun shi na jiya. Baby, zan je wuri mai nisa yanzu, ba za ki iya zuwa ko da sau ɗaya ba ne ki ganki. Baby, ina shan wahala tsawon rayuwata, ban taɓa jin irin abin da nake ji a kanki ba. Kowa tambaya ta yake yi lafiya ta ƙalau kuwa. Na san ban da lafiya a jikina, ki taimake ni ki bani kulawa, ko da kalma ɗaya ce mai daɗi guda ɗaya faɗa min in ji sanyi, please. Wayar ta ce ta yi ƙara ta sa ta dawo hankalinta, ganin number shi ce ya sa ta yi picking tare da sanya hands free ta ajiye tana mai kankare ƙumbarta da nail cutter. Shiru yayi kamar kullum na ɗan lokaci kafin ya fara magana. Yaushe ne zaki fara ɗaga waya ki kira ni? Yaushe zaki fara buɗe baki ki bani amsar tambayata? Yaushe ne zaki sama min natsuwar da zuciyata take buƙata? Jibi zan tafi baby, please do something kafin mahaifiyata ta rasa ni. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.